لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا لا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, dear brothers and sisters in Islam. Welcome back to another episode of the Friday Challenge, a series of videos where I share with you the summary of each Friday's sermon or khutbah that I happen to attend. Today's khutbah is coming from the same mosque as last week, that's the historical mosque of Moscow. And the Imam, actually I was late, I was a little bit late for the sermon because I joined the congregation only for the second part of the sermon, so like some 5 minutes, 3 minutes before the beginning of the prayer. But after the prayers, I asked someone who was earlier. Then he told me that the Imam talked about the importance, the necessity, actually it's necessary for us to safeguard our organs, our body organs, in order for us not to commit sins. For example, the eyes not to see something bad or something unlawful, something haram, the mouth to speak, the tongue to speak good words and not bad words and not cursing and not using swear words, and the hands to touch the something that is lawful, halal, and the legs to go to places that are halal, and of course the ultimate, the private parts to be secure, to be safeguarded only for something that's halal. This will stop you from committing gossips, backbiting, from seeing bad videos and all, and listening to unlawful music, for example, and some words that are not permissible, and for your legs to go to places that are not acceptable, and ultimately for your private parts not to commit adultery or fornication. So all your body parts, all your body, all the organs in your body must be in tandem. I mean, they must go in actions with the permissibility for things that are permissible, and not do something that is unlawful, something that is haram, something that is prohibited for your own self or for someone else. You should not hit somebody unlawfully. You should not fight with people. You should not shout. You should not curse people. You should not swear at people. You should not backbite. You should not gossip. You should not create bad image of people in their absence or even in their presence. So this is the summary of today's sermon. So this is a general overview of the sermon. I believe it is something very important, something very necessary for us all to have in mind, the fact that we should not use our organs, our body parts in committing sins against ourselves or against other people, because إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. And everything, what we hear, what we see, what we see, what even sometimes what our hearts tell us, they should all be asked and they will be accounted for on the Day of Judgment. May Allah help us to secure goodness in this world and in the hereafter. May He grant us Jannat al-Firdaus, and please continue to include me and other people in your special dua. Thank you very much. To, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri na huɗubar Juma'a, wanda kowane sati nakan yi ƙoƙarin kawo mana takaitaccen huɗuban da na daga masallacin da na halarta. Yau shine 13 ga watan Muharram, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda ya daidai da 13 ga watan Septemba, Satumba 2019 miladiyya. Yau huɗubar mu tana zuwa daga wannan dai tsohon masallacin da ke garin Moscow. Yau na makara, na ɗan makara, ko in ce na makara a zuwa masallacin Juma'a. Na je, na samu isa masallaci a rabin kashi na biyu, ko in ce rabin huɗuba. To an riga an fara huɗuba, sauran huɗuba ta biyu, wato na isa daidai lokacin da liman yake zama, wanda yakan zauna a tsakanin huɗuba kenan. To daga baya, tunda a nan an zauna, bayan zama ba a cika wani daɗewa ba, kawai akan kammala huɗuba ne. So amma bayan an kammala sallah sai na samu ɗaya daga cikin 'yan uwa waɗanda sun riga ni isa, in ke tambayan su da Allah ya ɗan faɗa min menene aka tattauna akan huɗubar yau.
Yake faɗa min, liman ya yi bayani ne akan wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda in ke so in sha Allahu ni ma in isar muku da shi, wanda kuma nake fata za ku riƙe shi ƙam ku yi amfani da shi. Abin shine liman ya tunatar da mu cewa ya zama wajibi akan kowane musulmi ya kula da gaɓoɓinsa na jiki, ma'ana abin da ya yi daga idonsa, hanci, baki, kunnuwa, har zuciya, ƙafa, hannaye. Ma'ana kada ka yadda ka bari kunnenka ya ji haramun, idonka ya kalli haramun, bakinka ko harshenka ya furta ya saba da kalamai na haramun, zagi, zancen batsa, ƙarya, munafirci, annamimanci, gutsuri-tsoma, tanɗe-tanɗe, duk wa'annan abubuwan. Hannayenka kar su zama suna taɓa abubuwan da bai halatta ba, ƙafarka kar ta kai ka zuwa ga aikin haramun. A taƙaice dai dukka jikinka ka salwantar da shi wajen aikin alkhairi banda aikin haramun. Kada ka naushi mutum, kada ka yi faɗa da mutum akan abin da ba hakkinka ne ba. Gaskiya wannan huɗuba tana da matuƙar amfani kuma tana da matuƙar tsoratarwa, saboda yanzu subhanallah kowanne daga cikinmu in idonka ya tsira bakinka bai tsira ba, in bakinka ya tsira kunnenka bai tsira ba, in kunnenka ya tsira hannunka ko ƙafanka ba ta tsira ba, in hakan ma sun tsira shaiɗan zai ta damunka a zuciya. Don haka muke roƙon Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare jikunanmu da gaɓoɓinmu da aikata haramun. To wannan shine taƙaitacciyar huɗubar. Na fatan za a amfane ku kuma za ku yi amfani da wannan abin da muka yi. Allah ka ba mu ikon amfani da ilimin da ya iso gare mu. Allah ka sa mana albarka. Allah ka sanya Najeriya ta zama guri na zaman lafiya. Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah ka ɗora su akan daidai. Wannan shine ƙarshe. Dan Allah ku ci gaba da sa ni da kuma sauran mutane musulmai a cikin addu'a. Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum, sai wani satin.
هني عيد وفي سلامي وفي سلامي وفي سلامي.